To masha Allah, masu sauraro, a Asma'u ce daga unguwar Sharaɗa, inda za mu ɗora a cikin labari da muke yi, labarin bazawara mai motar ruwa. To kai tsaye dai, kamar yadda kuka sani, Baby na ta ku ce za kuma mu ci gaba mu je da al'amarin ya kasance. Mun tsaya ne inda abin ya zama wani iri, kuma inda muka ji yayanta yana dukanta har mutanen tasha inda aka ji dora ta a mota sai ɗauka cewa ma wato matarsa ce, yake shi ba matarsa ba ce, ƙanwarsa ce. To a wannan lokacin me ya ci gaba da faruwa wajen dukan nan naki?
To ni da na sauke yarinyar a lokacin ma ashe ita ya su ma ta yi wannan shirin da ta yi.
Ta sha tafka.
Eh, to bata taba jin irin wannan dukan ba, sai shugaban yan tashan union sai ya zo. Yana zuwa sai ya ce ba zai yiwu ba sai an nemo ma'aikata saboda abin ya yi yawa. Sai aka ce, ya ce aha, ƙanwata ce ba ta ji ne, aurenta ya mutu, ta zo ta yawo take yi, ga yarinya, wannan yarinyar mamare ne ya babanta ya mutu, tana lalata ma yarinyar tarbiyya, tana yawo da ita. Sai dan union din ya ce mu je office ɗinsa. Sai abin da ya faɗa haka ne, na ce a lokacin nan na nuna musu bayan yarinyar nan, na ce ni ma baya na haka, cinya ta haka, na ce ko sata na yi ko me na yi, hukuncin nan da imin ya min yawa. Na ce gashi ya da ke ni ya kore ni, ba da yadda zan yi. To a lokacin yarinyar sai aka shashafa mata ruwa, ina sai na sa mata madarar da na saba bata. A lokacin ma ni har jakata na bari ta ratayawa a tasha. Aka yi ta yi, aka yi ta dai sulhu, aka kira shi, nace kuma ba menene, sai ya ce kaza. Na ɗauko labari na basu, nace kuma shi mijin da yake magana akai baban yarinyar nan, shi na kira nake karanta mai, saboda ni da in koma can garin bani da madafa, waran koma can gurin shi wancan uban yarinyar nan, duk nisan kwaron koma can, tunda na san aure nake yi a can. Kina san shi zaki koma? Nace zan koma. To ina waya a kira shi? Nace ai ya karɓo waya ya fasa, kuma lahin ma ya tauna. Babu to yanzu yaya za a yi a samu shi can nan ba su ta can? Nace kawo in gwada ko zan iya kawo ta a kaina. Ai ba ma wannan ya kamata a ce an yi ba yanzu. Ta lafiyar ki abu masalahar da za a bi yadda za a yi. To kai tunda haka can nan gurin wa zaka ce mata ta je? Sai ya ce can gidanmu ne, waye za ta je ta tara a can? Ita baban ku yana can ya rasu, mahaifiyar ku fa ta rasu. To gun waye can? Akwai wani yayanka a can ko wani naku a can? Sai ita ai ni na san komai, in je can din mana. Na ce a to in na je can ma babu kowa, magana ta gaskiya. To yanzu bari a je human rights a kai ko. Sai na ce a'a, dan uwana ne. Na ce ba zan kai shi ba yanzu, zai iya zama kamar na kai shi gaban hukuma ne. Akwai yar babin mu anan, ita da mahaifiyar mu iyayensu ɗaya. To ya za a yi? Sai dan union ya ce to mu tafi. Muka tafi can, shi ya hau a daidaita daban, ni da dan union muka tafi, muka je muka haɗa a can. Yana zuwa an ta Asma'u iya babu mu, sai ta yi supporting ɗin shi.
Ta goyi bayansa.
Ta goyi bayansa. Ta tabbatar dai gashi yayi laifi, amma a matsayinta na uwa jagora, ai za ta tarbiyantar da shi, yayi laifi. To ni a wannan lokacin na yadda an hukunta ni, amma a bani mahallin da zan zauna mana, sai in kiyaye laifin gaba. Fita ce baya so in yi, sai in haƙura in zauna. Kuma ba ma fitan nake yi ba, tunda kin ga gidan yar uwata na je, alakar da take tsakanina da shi ita take tsakanina da ita, tunda uwa ɗaya uba ɗaya, ai yafi ƙarfin wasa. Kuma ko me zai zarge ni akai, ni ba zan kama yata in tafi gurin da ba shi ne na gaskiya ba.
Yara biyu.
Da yara biyu. Kuma ya kira can ya tabbatar da duk da fitata da gidan, lokutan da za su kai ni ya kira ya tabbatar ina gurin, har mijinta ya yi magana da shi. Kuma in ban da dama a gabar yana neman wani dalili da zai sa ya fitar da ni daga gidan. Ai hukunci an maka laifi, ka yi hukunci, ba maganan ka fita ka ban min gida. Tunda ya san ba wani dole na, waɗanda suka zame min dole sun kare sai shi. Amma ya mun wannan hukuncin, kuma ita duk ta san da wannan. A matsayina na amace, ai tarbiya ta za a alikinta, tunda an san dai ina da shekarun da komai zai iya faruwa a tare da ni. Amma sai ta goyi da bayansa. Sai wannan dan union din ya ce da shi to yanzu tunda an yi haka shi ba zai riƙe ta ba. Can kuma an je babu wani wanda ya zama dole kamar shi. To ke ce madadinsa.
A matsayin ki na uwa ki riƙe ta. Sai ta ce ai a lokacin ita masan su mata cika.
Eh?
Kwashe musu za a yi, ba su da inda za su ajiye ni, mijinta ba shi da aiki, ba su da abin da za su ci. Wannan dan union ya fahimci in ya banna haka to ni bai san a wata rayuwa zai banna ba. Sai ya ce to za ku samu damar zuwa ku ga gidana, ni zan tafi da ita, zan riƙe ta. Kafin a samo shi wancan mijin nata a yi magana da shi, inda yiwuwar ta koma, mu daga nan union za mu ba da motar da za a kai ta har garin. A tafi da ni a sa ta a hannun shi a mayin musu da auren su su zauna, saboda tana cikin tashin hankali.
Lamarin duniya ya sani ɗimota, wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi kowa laulayi ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
A lokacin ma ba su bi shi ba. Ni kaɗai ni da shi na bi shi muka tafi. An ta Asma'u muka je mu matarsa ya ƙaramar yarinya ce ba babba ce ba, shi ma uwar gidansa ta bar gidan. Ya mata bayani gashi gashi, duk ta dafa min ruwan wanka ma, ya siyo min magani ne wanka ne ma yarinya ta wanka a gidan ɗin union aka bani ɗaki. Ya yi iya bakin ƙoƙarin sa wannan bawan Allah, Allah ya saka mishi da alkhairi ya kula da zuri'arsa. Muka yi kwana biyu hankali na ya kasa kwanciya, tunani na ya dawo kan yayana da wannan zakatawa mai kuɗi. Shi muka gaisa da shi, nace mai nagode abin da kan mun, nace amma ina da yara kaza kaza kaza, baban su ya rasu, zan je ni garin. Nace ko dan haka, nace ni in na je ni ma tunda a lokacin da baban su ya rasu 'yan uwan uban sun mun tayin auri kanin uban. To ni haushin wannan abin da aka yi min, gudun kan sake komawa waccan matsalar, sai na ki nace to ni yanzu zan runguma, duk da ƙauye ne na san ba zan iya rayuwa irin tasu ba, amma ta kama ni zan je in koya. Gwara in je in zauna da 'ya'yana. Zaki iya? Nace eh. To yanzu yaushe zaki tafi? Nace ni ko gobe ma an ka bani. Sai ya ce to gobe ku shirya zan kai ku tasha. Ya kai mu tasha, ya ba su 3,000 masu mota, ya ce cikon ki cika. Nace to, nace da direban in mun sauka zan karɓi kuɗi in baka, saboda bana son in buɗe jakar, saboda kuɗin na musu ajiya mai nisa. To da muka sauka na ɗan san wasu gurare, na shiga gidan da jakata, na fito da kuɗi na bawa direba, na hawa mashin na ƙarasa can inda yara na suke. Dama na baku labarin yanayin yadda tafiyar take, sai an hau mashin, sai an yi tafiya mai nisa, ga lokacin da damuna ne, ana ruwa yau ruwa gobe.
Ga tsauni.
Ga tsauni. Muka yi ta faɗuwa ma akan mashin ɗin nan Anta Asma'u, saboda san tsilaka. A haka dai muka je. To ina zuwa Anta Asma'u, sai na tadda yaro na a wani hali, bai da lafiya, idan shi duk yayi yalo. To ni a wannan lokacin ba ni da wani kuzari ma da zan iya yin abin da ya kamata. Yace da ni bai da lafiya ne. Sai wannan yar uwar tasa da nake yawo da ita, wannan yar shekara 10. Sai na ce to na kawo ta ne mijina, don ban nuna musu ma aure na ya mutu ba. Na ce musu mijina ya koma can garin su da zama, can zan tafi. Na ce ba daɗi in ɗauki yarinya in tafi da ita garin da ba ku sani ba, saboda sha'ani na rayuwa. Na zo in shawarce ku, in tafi da ita ko kuwa in barta? Sai suka ce a barta anan. Sai na ce to shikenan, kin ga na rage ma kaina jigila. Sai na bar yarinya a gurin, sai na taho da wannan tagoyan, na bar wannan yaron, na ɗan ɗebi ɗan kuɗi na ɗan musu alkhairi na basu a cikin wannan kuɗin na. Sai na da nan garin babanmu inda wannan shi ɗan uwa nawa yake. Ina zuwa, dama na gaya miki damuna ce ana ruwa, kuma ni ba wani abu da zan iya yi, ni zan kula da kaina, ni zan yi wa kaina komai na rayuwa a garin namu, tunda masu yi din ai ba sa raye, sun rasu. Sai wannan ɗan uwan na ya bani shawara, tunda yanzu lokacin uba muka hada da shi.
Shi ma.
Eh, a kawo ina da kuɗi in kawo a rinka harkar taki, za a samu riba. Na ce to, na ɗan ɗebi kuɗin kaɗan na bashi, ya fara da haka, duk kuɗin suka lalace. Yadda zai je ya siyo a can bai kai yadda zai gaya min ba, in ya zo yadda zai siyar bai kai yadda yake gaya min yana siyarwa ba, tunda abu duk kuɗi na suka lalace. Na zo na baro garin nan, na dawo da niyyar ɗan abin da na ga ya rage min zan ci gaba da asalin sana'ata da na saba, zan dinga siya ina kaiwa. Na zo ina wannan sarin, Anta Asma'u, na tafi a hanyar mu ta komawa, na riga na yi sari, na kai na siyar, ina dawowa tsabar kuɗi ne a hannuna, 'yan fashi suka tare mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suka tare mu, wanda yake da kuɗi shine zai tafi da lafiyarsu, wanda bai da kuɗi kamar mace ma sai sun keta miki haddinki.
Inna lillahi.
Kuma suna da yawa, sai sun miki lashi. Ina ganin an yi wa wata haka, jikina na rawa, na basu, na ce musu ina da kuɗi.
Lamarin duniya ya sani ɗimota, ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Kai.
Naira 5 ba mu da ita. Direban ma kuɗin da sai ba su suka ce ya rena, suka mai lissafin abubuwan da ya kama zai riƙe a hannunsa ko ya sha mai na kaza. Shi ma suka mai duka suka haɗa mishi jikinsa. Muka dawo muka zo dan wani ƙauye muka tsaya a nan, muka samu maye da muka yi bara. Bara wallahi sai da muka yi bara, ga yunwa, ga tashin hankali, ga shi gabana ya riga ya faɗi, ga wa'ancan matsaloli an ta Asma'u duk da na ci ta karo da su, ga jikina da aka min duka ban yi jinyar su ba, ga yarinya ta ga madarar ta ya ƙare. Na rasa yadda zan yi. In ta kama nono sai na mai da ita asibiti an sa mata oxygen, ba za ta iya numfashi ba, kamar abin yana zuwa ya toshe kwakwalwanta ne, sai ta abin ya ta dawo mata ta hanci. Na shiga wannan tashin hankali, muka samu da kyar muka dawo nan asalin inda nake a zaune. To kafin in dawo, wannan yara sun je sun bawa wannan mijin yayata na farko labari wacce ta rasu, ga abin da kawun su yi min, ya min kaza, ya min kaza, shi kuma yana ta nema na ina zai gani. In dawo in zo mu haɗu da 'ya'yan nan mu zauna, saboda tausayin rai tun da ka riƙe mutum tun yana ƙarami akwai shakuwa, kuma shi ba shi da ƙarfi.
Shine mai biredi.
Eh, to kafin ma mu haɗu da shi, shi mai biredin, yayan nan tawa sai da ta haɗa ni da ita ne kwana 2 a gidanta, ita wa'anta Asma'u ta sace min kayan sawa na dawar. To ya zan yi da ita? Sai ta ebi kayana wajen kala nawa, sai ta ce min za ta je biki. Da ta je bikin ta dawo, sai bata dawo da nawan ba, sai ta ce min wai ta wanke ta shanya sun mata, kuma su ne iyakacin kayana masu kyau na fita unguwa.
Kai kai kai.
To daga nan fa sai mijin yaya ta ya zo da abun ɗaukar biredinsa, ya ɗauki akwati na ya maida ni gidansa. To da ya maida ni gidansa da ɗan kuɗi ragowa wanda na ɗan babbashi a nan aka haɗa min su ba su fi 20,000 ba. To mun ka kwana a tsakar gida ni da 'yata, sauro duk icije mu saboda ɗakin ba zai mana ba. To akwai wani ɗaki da ba a kama ba, sai ya ce da ni in kina da kuɗi ki biya, sai ki samu ki zauna a nan. Na ce to wannan kuɗin na rabi ma na ba su. Na ba su na rabin shekara. Da na ba su na rabin shekara sai ya ɗan rage min wanda bai fin ɗan dinga siyan wani abu haka wanda zan dinga ci ba. To waccan sana'a ta baya da na ƙi ta sai da abinci, saboda halin da na shiga ciki, ga 'yata tana buƙatar madara, ni ma ina so in ci, wanda ya tallafe ni ba shi da abin da zai iya ɗauka ibanu ɗan kuɗi na na biya ɗakin haya da shi. Sai na ce to bari in samu wannan yayattawa da na je gidanta musabbabin faruwar wannan matsalar. Na je na mata bayani, sai ta ce da ni bari ta haɗa ni da wacce take gurin abincin shi yayan namu.
Kula da abincin.
Mai kula da abincin, ko wanke wanke ne wani abin jin dan yi mata. Na farko zan samu ci, kuma in na tashi za ta sallame ni. Zan samu dan kuɗin da zan dan taimaki kaina zuwa wani lokaci. Sai ta kira ta a waya ta haɗa mu da ita, ta ce min in zo. Na je ina zuwa kwana 2 yana gani na a gurin, tunda shi a tunaninsa ai na riga na shiga kuma duniya. Sai abin da hali yayi, kuma sai ya ga iya gani na. To a ranar na uku sai ya ce mata ba za ta fito shago ba ita ma.
To.
Kuma rana an yi ruwa, an yi ruwa, an yi ruwa. Sai ta kira ni ta ce mun in zo mu haɗu da ita a gidan wannan yayattawa. Da muka zo sai ta ce wane wane ne ya ce kar ki ƙara zuwa shagonsa. In dai na baki kin daɗa zuwa kin yi aiki to zai sallame ni ni karan kaina. Me yake faruwa a tsakaninki da ɗan uwanki? Me matsalarki? Me kike masa? Ko wani abun aka yi aka shiga tsakaninku da shi? Kiyayya ta yi yawa.
Abincin?
Eh. Sai na ce babu wani abu. Na ce amma tun da ya hana, na ce wani abu ne da ya shafe mu na gida. Babu ruwanki, ni ba zan sake zuwa ba zai ganni ba. In dai guri ne ba zan je ba. Aka yi wannan na dawo ni inda nake, ita ma ta tafiyarta. Washe gari ban je ba. To akwai wanda a kwana biyun nan ya gagganni. Sai yake ta tambayar ta ina wanta ina wanta, sai ta ce kai kaza kaza kaza, ta bashi labari. Sai ce dan Allah ta bashi namba ta. Sai ta bashi, sai ya kira ni da ya ce da ni ina kike, na mai kwatance. Sai ya zo, ni ban ma san shi ba a fuska. Sai da ya zo sai na ga na san shi a wannan gurin. Ni ne wani na zo ban ganki ba, na kuma zuwa ban ganki ba, me yake faruwa? To a ranar da izo ma wajen ƙarfe 4 ta Asma'u tun safe ban karya ba.
Ana zaune ana.
Eh, ga ita ƴan nan tawa ta ɗan fara tafiya tana ta ihu. Na gwada mata koko ta ƙi ta karɓa saboda bata saba da shi ba. Menene? Sai na ce yunwa take ji, ba a gama abinci ba ne ba. Na ce ai ba ta cin abinci, madara take sha. Ya aka yi? Sai na bashi labari, na ce ai ba ta da lafiya ne lokaci kaza, matar babanta aka yi kaza. To ina madarar? Na ce ta kare kuma baban bai aiko da kuɗin ba. Sai ya ce nawa ne? Sai na gaya mai, sai ya Ɗauki kuɗin da ya fi wannan kuɗin sai ya bani, ya ce je kiki siyo mata. Yi na ceto na baya aka siyo madarar na haɗa mata, ni ma na samu wanda na ci abinci. Sai ce zan dawo da daddare. Na ce sai ka zo. Da daddare ya zo, ya ce ni na fahimci kina cikin matsala, amma kamar kina ɓoye min wani abu. Na ce mai ba abin da nake ɓoye maka, matsala ta ɗaya kawai shine yarinya ta ba ta da lafiya, shine matsala ta. A lokacin kuma ina karɓar mata magani a Islamic, duk sati sai na kai 5,000. In ba ni da shi sai dai in sai da wani abu nawa. Ga wancan kuɗi daman babu su, sun riga sun halaka, ni kuma ba ni da kaya ma. Ana haka sai ga shi yaro na ya kira ni a waya. Momi, na ce na amki zo, ba ni da lafiya. Ba ka da lafiya? Na ce eh. To a lokacin ina da ɗan 3,000, na ce a kai ka asibiti zan tura 3,000. Sai ce ba magana ce ta kuɗi ba, ki zo kawai, ni son ganin ki nake, kuma ni wannan kuɗin ba zai kai ni inda yake ba, yayi kaɗan, ba zai isa ba. Na ce to shikenan, in na samu kuɗi zan zo. Da yamma na sake kira, ya ce kansa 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 ciwo yake mai. Na ce to Allah ya bani iko in samu kuɗi in zo. Shi wannan bayan Allah ya zo guri na da daddare, sai ga yaron ya daɗa kirana, ya sake min complain yana son gani na. Tsanin babansa ma ya sake kira na, lalle lalle in zo, yaron nan fa bai da lafiya sosai kuma yana ta kiran sunana. Na ce to, sai ce washe gari in shirya in tafi. Shi wannan nan nawa ne kuɗin mota? Na gaya mai, sai ya bani, ya ce idan kin je duk abin da ake ciki ki kira ni ki gaya mun. Na ce to, na shirya na tafi. An ta asuba saboda a gigita nake, rigar da take jikina ba zananta na ɗaura ba, wacce na ɗauko ma zanin su ba iri ɗaya ba ne ba.
Kika maka dai kika da.
Na maka na tafi saboda na riga hankali na ya tashi. Ina zuwa na tadda kakarsa da 'yar uwarta suna tsakar gida a waje, da shi da ƙannansa suna ɗaki. Yaro duk ya fita daga kamannansa. Na shiga ɗaki, ina zuwa na tada shi, na jingina shi. Ya ce kin zo? Na ce na zo. Ya ce Allah ya miki albarka. Eh, na ce amin. Na ce me ya same ka? Ya ce bai da lafiya ne, zazzaɓi. Na ce an kai ka asibiti? Ya ce min a'a. Na ce to kai haƙuri gari ya waye sai a kai ka asibiti. Ya ce to. Ya ce ni mutuwa ma zan yi. Eh, na ce mutuwa tana wuyan kowa, in lokacin ka yayi Allah ya baka sa'a, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Ya ce amma ki yafe min da abin da ne miki. Na ce ni baka mun komai ba, na yafe maka. Sai na ce kaka damu, na yafe maka. Sai ya ce to shikenan. Muka kwana da shi a haka. Da safe sai aka tankaɗo masara fa da tsakinta da komai, sai aka dama mishi, sai aka kawo mai, ba zai iya sha ba.
Masara
Masara da kika sani, garin masara.
Kawai ba
Da irin rariya su dama rariya su ma wata mai guzurguzurce da furkacin abin duka aka damu aka kawo mai. Ba zai iya sha ba. Sai na cire kuɗi a ɗan kuɗin da aka bani, sai na ba aka siyo maltina da madara. Na haɗa mai, sai ce shinkafa yake so, da yake shi yana son shinkafa, shine wanda ya taɓa cewa a dafa kwano ukun nan. Sai ce shinkafa yake so, sai na baya aka siyo min shinkafa, na dafa masa, na mai wanka, na bashi ya. Sai na ce to mu ɗan je asibiti ko ruwa ne a ƙara mai. Sai aka ce ciwon ba na asibiti ba ne, na gargajiya ne. Na ce wani irin ciwo ne da ba a kaiwa asibiti? To ba za a kai shi ba, in ji ta kakar ta. Kafin mu je din sai ta ce da ni mayu ne suka kama shi, an gaya miki ba ciwon asibiti ba ne ba. Na ce mayu? Ta ce min eh. Na ce to Allah ya mana hirzi da su, ni dai a kai min shi asibiti. Suka yaron nan har ya fara fita daga hayyacin shi, idan shi ya rinka wani irin kumfa, iya jijjiga, haƙoransa suna sarƙewa. Na ku ƙwace, na nemo mai mashin, na sa aka ɗauki yaron, aka sa shi a tsakiya nawa bayansa. Na tafi na bar yadda nake goyo a gun ƙannansa, na tafi asibiti, sai suka bi ni a baya. Da muka je asibiti sai aka ce kwantar da mu za a yi. Aka ƙara mishi ruwa. Da ta zo ita kaka sai cewa ta da ni sai na tafi gida saboda na bar wannan yarinya, ita za ta zauna a asibitin. Na ce to a wannan asibitin. Sai ta ce da ni ita za ta zauna, ni zan dawo gida saboda na bar yarinya a gida, ita za ta zauna a asibitin. Sai na ce to waccan matar baban nasa da na gaya miki an aura masa, ita ma tana gidan, ta zo muna tare da ita. Sai muka tafi da ita, muka je muka zauna a gida. Washe gari da safe sai na koma asibitin. Da na koma sai na ce me yake damun yaron? Kuma an ta asmawa asibitin tun da daman su ba su nema a kai shi ba, ni na kai shi, ni nake komai, ko bana nan nace duk abin da aka yi a rubuta a gaya mu. Ni ma kuma ba shi ne da ni ba, da wannan bazawari nake takama, nake dogaro da Allah. In na kira shi na gaya mai ko nawa ne, Allah ya saka mai da alkhairi, yana biya. Ko nawa ne na gaya mai zai bayar saboda yana jin tausayi na. Sai na ce aje a mai sukaina. To wannan maganin gargajiya da aka yi ta bashi a gida, ashe yaro kayan cikin shi sun gama lalacewa. Da aka je aka yi sukaina sai suka ce da ni mu canza asibiti, mu tafi asibitin da yake gaba da wannan.
To lokacin da zan zo na taho masa da jallabiyar sa wankakkiya mai kyau, sai na cire mai saboda za mu tafi wancan asibitin. Na kira wannan bazawari nawa, na gaya masa, na ce masa kaji kaji abin da yake faruwa. Ya ce to a tafi asibitin, idan an je duk abin da ake ciki ki gaya mu. Aka samo mai mota. Sai da muka ɗau hanya sai kaka ta ce ba za a kai yaron nan asibiti ba, mutumin da aka ce kayan cikin shi sun lalace, maganin gargajiya za a je a karɓa masa. Na ce to. Muka je wani mai ba da maganin mayu. Da muka je gurin mai ba da maganin mayun nan, ni sai suka shige suka yi ta magana da yaran su, ba zan iya jin me suka faɗa ba. Sai ya ce wai sai an fitar da shi an kai shi gurin wani mai maganin gargajiya a can kuma gaba da garin da suke suma. Sai na ce to ni zan je, sai ta ce ba zan je ba, da ɗan nan za su tafi su daga ita sai shi. Na ce to shi kenan. Na goya ta na hau wani mashin ɗin, ita ma ta hau wani da wannan yaron, suka tafi da shi. Na dawo gida da yamma wajen ƙarfe 5, wajen 6 mata yi ina daka, sai gashi ta turo wani mai mashin ɗin da ya kai su, wai in tura da mota a taho da yaron nan ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga lokaci ya ce mana masu sauraro, sai dai a tara a shiri na gaba.